Abdallah ya mika wannan ne ranar Laraba, 2 ga watan Rajab, hijira 1406. Kaga shekaran bai kai 30 30 ba biyu ko da ba da rubuta wannan littafi. Littafin kurkusa yake. Allah ya taimake mu. Al-fasl al-awwal, al-yahudu qabla bi'thati nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasalin farko, Yahudawa gabanin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan fasalin zai mana nazari akan waye ba Yahudi a madubi na shari'a. Al-yahudu hum atba'in nabi al-karim Musa alaihi salam. Yahudawa dai mabiya ne na annabin Allah, Annabi Musa. Wa min abna'i Yaqub bin Ishaq, ya'ya ne ga abin nan daga cikin 'ya'yan Annabi Yaqub ne dan Ishaq bin Ibrahim alaihi salam, dan Annabi Ibrahim. Wa qad nazahu ila Misra, sun sauka ƙasar Misra, bi da'watin min Yusuf bin Yaqub, wato da kiran da ɗan uwansu yi musu, shine Yusuf, Annabi Yusuf dan Yaqub bin Ishaq dan Ishaq bin Ibrahim dan Ibrahim alaihi salam. Haythu tanasalu hunaka wa katharu, inda suka hayayyafa suka yawa. Kenan zaka ce a mahaifan Yahudawa dai ƙauyensu na can gefen ƙasan yanzu tana cikin Sham ko abin nan, amma inda aka yanke musu cibi shine Misra. Wato duk wanda ya je Masar ya kalli Masar ya san halin da Masar take ciki, ya zai dawo cikin haicin shi. Yahudawa akwai abin da suke kallo game da Masar, suna kallon nan aka rene su, na aka kyankyashe su. Allah ya taimake mu, karatu zai fassara wani abu. Suka hayayyafa, wahum jami'an min naslil asbati, dukan su ƴaƴan dangin nan ne al-ithna ashara li Yusuf wa ikhwatihi, yan wa Annabi Yusuf. Wa qad abaw an yandamiju, sun ki su haɗe fi sha'bil misri da mutanen Misra. Fa'azalu anfusahum anhu, sai suka cire kansu daga cikin garin. Wata wasau fi ma bainahum, suka yi ma kansu wasiyya an yakuna li kulli sibtin nasluhu al-ma'ruf, kowanne ya zama yana da 'ya'yan shi, wato su zama zuriyansa an san su da wata alama ta daban. Tun lokacin da Annabi Yaqub ya ce su je fadkhulu min abwabi mutafarriqa, suka shiga Masar ta kofofi daban-daban. Da ko da Annabi Yusuf ya kira su daga baya da baban nasu suka zo, sai suka sake rabuwa ne, suka koma kofofi daban-daban din suka karkasu, amma kowanne suka yi kansu alama yadda ba za su ɓaci ba. Wa numayyizu an baqiyatil asbati, kuma alaman ya bambanta da sauran dangin. Wato wannan gidan suna da alaman su daban, wancan gidan suna da alaman su daban, amma lambobin guda 12 da aka yi, kowane gida da lashin lamban. Kamar fituntunu da muka dan baro bayan nan na zane-zane, wani a mai fashin goshi, wani a mai fashin kunni, wani a mai fashin baki, wani a mai fashin bulle. Allah ya sauke, an daina wannan alwashimatu wa mustawshima. Wa dhalika liyudminu al-ihtifaz, liyudminu saboda su amintar da al-ihtifaz, kiyayewa, bi nasbihim da tsatson su, i'tizazan bihi, saboda suna ganin sun buwaye, wato su ne manya. Wa ta'aliyan ala gairihim, don su nuna ɗaukaka akan wani, duk wanda ba su ba to ba komi ne shi ba. Bai tibari annahum min zurriyatil anbiya, dalilin wannan saboda suna ganin su zuriya ne na annabawa, saboda haka duk wanda ba su ba shi ba komi ba ne. Wa hadhihi al-uzla, wannan janye wanda suka yi, allati asha fiha al-yahud, wanda Yahudawa suka yi fi Misra, a garin Misra, ma'a shu'uri al-musabu lahum min at-ta'ali, da jin da suke yi a jikinsu cewa fa su at-ta'ali, su sun fifita akan kowa, bi nasbihim, saboda tsatson su, kasancewansu su tsatso ne na annabawa. Huwa allazi ja'ala muqamuhum fi Misra qalaqan muttariban, wannan shi ya sanya zaman su a Misra, kuma mutanen Misra suke jin haushin su, qalaq, suke jin haushin su, muttariban kuma ake cizguna musu. Domin wato mutane abin da Larabawa sukan ba da misalin mai girman kai wanda ke ganin ya isa, shi na saman kowa ne. Sukan ba da misali mutum ne ya tsaya a dogon gini, sai wani ya hau can dogon ginin, shi nan na ƙasa yana kallon wanda ke kan katangancan ɗan ƙarami, ko ba ka gani shi ba? To shi na can saman ya yake ganin na ƙasan da mutum? To haka yake, lokacin da kake ganin kowa banza ne, to kai haka kowa yake ganin ka. Lokacin da kake ganin kana saman kowa, to kowa kuma yana gani yana saman ka, kai ma baka isa ba. Allah ya sauke. To da suke riƙa ganin su can sama suke, sai kuma mutane suka ga ai ba su isa ba.
Ku zo, yan garin ne ba kawo su aka yi ba? Ku zo gari kuma ku ce yan garin ba komi ne ba? Sai suka samu matsala. Wa huwa allazi aghra fara'inatu Misra, wannan shi ya cunna fir'anonin Misra wal misriyina da mutanen Misra bihim da su, wa atibarihim ka'inan gariban, inda suke ɗaukan kansu ka'in wata halitta ce gariban baƙuwa mai tsada, su 'ya'yan annabawa ne, fi kiyanihim al-ijtima'i, a zamantakewar su. Hatta laqad balaga al-amru bi ahdi fara'ina, har sai da ya kai ga ɗaya daga cikin fir'aunoni na Misra an yanzu bihim aqsad darabati, ya dora musu mafi tsananin hukunci na duka, wa ashadduha nakalan, mafi tsananin shi azaba, wa bala'an da bala'i, ya cutar da su ya kashe su. Wa fi hada yaqulu Allahu azza wa jal mumtannan ala bani Isra'il. Mumtan shine Allah yake faɗi yana gori ga bani Isra'il, yace bi in ja'ihim min al'azabil muhin, da Allah ya cetar da su daga wani azaba mai na wulakanci. Allah ya ce wa id najjaynakum min ali fir'aun, ku tuna lokacin da muka tsayar da ku daga mutanen Fir'auna, yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku mummunan azaba, yuzabbihuna abna'akum, suna yayyanka ƴaƴanku, wa yastahnuna nisa'akum, suna raya matan. A kissa sai a ce maka wani boka ne yayi nazari sai ya ce ma Fir'auna kai ƙoƙari ka yanka maza, kai ƴaƴa ƙanana, ka bar mata, kai kaza, kai kaza, kai kaza, an kai kaza shikenan. Daga baya sai Allah ya ce canan Musa sai koma kaza. Ta wannan kisan guja mata layi. Tabbas Fir'auna ya yanka mutane, ya yanka yara ƙanana, zahirin Qur'ani ya tabbatar. Tabbas ya ƙyale 'ya'ya mata, amma jigon maganan boka ne. Wa haka za ashal yahud, haka Yahudawa suka rayu fi Misra, a garin Misra, zamana takathuri fihi naslihim, lokacin da zurriyarsu ta yawa, allazina sha'a fi jawin asif, suka yi rayuwa mai tsanani, min alkhawfi, na daga tsoro, wa tawajjusi, da ɗarɗar. Suna cikin tsoro da ɗarɗar, kuma su suka jama kansu, saboda suna ga su fa ba ruwansu da kowa, duk wanda ya zo dole zama yana kasan su. Wa tawaqqu'ul latamat, suka yi ta fama da latamat mai, wa darabatul qasima, da duka ta ko'ina. Al'amru alladhi taraka atharuhu al-ga'ira, al'amarin da ya bar gurbi al-ga'iratu mai zurfi fi uqulihim, a cikin tunaninsu, sai ya ƙara sawa kuma suna jin haushin mutum, wa mashaa'irihim, da tunaninsu, wa nazaratihim ila al-insan wal hayat, suka koma sun ƙi jinin ɗan adam, sun ƙi jinin ɗan adam ya rayu. Wa asbaha uslubu ma'ishatihim fil mujtama' al-insani, sai ya zama rayuwansu a wannan gari uslubul hiqid ad-dafin, wani uslubi ne na kwafe wanda aka binne shi. Ka san idan mutum na jin haushin ka, haushin bunnan ne, zaka ga mu'amalan shi da kai ba irin wanda zuciyar shi bai jin haushin ka ba ne. Yana neman wani gaba ne da ya samu zai karya ka. Allah ya kare. Wasa'ar min kulli insani, suka ga ya kamata su ɗauki fansa akan kowane ɗan adam, ayyan kana launuhu wa jinsuhu, duk launinsa, ba ruwansu da baki, ba ruwansu da fari, ba ruwansu da dogo, ba ruwansu da gajere, ba ruwansu da kyakkyawa, ba ruwansu da kaumi, in dai kai ɗan adam ne, alakan su da kai kawai su azabtar da kai. Wa zalika an tabi'atin ta'assalat fihim, sai zama ɗabi'a ne mai asali mai tushe a cikin su. Wa sarat mirasan yarithuhu al-abna'u anil aba'i, sai ya zama gado, ‘ya'ya suna gado daga iyayensu. Mirafu damin wa nasbin ila yawmil qiyama, irin gado na jini da tsotso har zuwa tashin alkiyama. Wa qaddara Allah ta'ala lahum an yakhruju min Misra, Allah ya kaddara musu gabar garin Misra bi qiyadati Musa alaihi salam, wanda ya komandanci fitansu shine Annabi Musa alaihi salam. Fanajjahum min fir'aun, ya tsere da su daga Fir'auna. Wa shaqqa lahum tariqan fil bahri, hanya ta buɗe a teku suka tsallaka. Wa razaqahumul manna wasal, da suka tsallaka ma rana ta rana, Qur'ani ya tabbatar da sai aka saukar da girgije. Duk inda ba Yahudi yake rana ba ta taba shi, cikin inuwan girgije yake. Daga can mala'iku suke sauko da abinci zaki da maiƙo a ci a sha, almannu wasal, abinda suka rayu kenan. Walamma zahaba Musa limunajati rabbih, lokacin da Musa ya je ya gana da mahaliccinsa, istadafu Haruna, sai suka raunana annabi Harun. Wa abadul ijla az-zahabi, suka bauta ma wa al-ijl, abin dan maraki az-zahabi wanda aka yi da zinari.
Wa ta'annatu ala Musa ba da auratihi, bayan Annabi Musa ya zo shi ma suka yi ta'addanci ga mutuncinsa. Bayan ya dawo ya ce, don me kuka bauta ma wannan? Ina Harun, ina annabi Harun? Me nace maka? Duk bayan an gama rigiman an hana su bautan, suka ce to shikenan, yanzu me kake so mu bauta ma Allah? Sai suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Ka ba dole bai huri da ku ba, da mutanen Masar suka dake su, ba dole su dake su malam. Kawai ka zama kangarare ko a gidan ka zama kangarare, zaka zauna lafiya ne? Bayan Annabi Musa, ku duba, an tsere su daga Fir'auna, an saka hadari ya musu inuwa duk ranar da ake bai taɓa su ba, an saka musu da aminci daga aljanna, suka yi fito na fito da Annabi Haruna shugaba. Bayan Annabi Musa ya zo ya ci ƙarfin komi, an hana bautan wannan gunki, ya ce to ga addinin da za a yi, suka ce sai mun ga Allah tukun sannan za mu imani. Wai waɗannan wa musulmin ne fa, waɗannan mutanen kirkin kenan a cikinsu. Ya kamata ka san ba da banza ake neman tsari daga Bayahude ba wallahi. Kullun gaske ne a ce kana neman tsari daga Bayahude su 17 kullum, amma baka ba kanka asamin ka san waye Bayahude ba. Warafa Allahu ta'ala fawqahum tura tahdidan, Allah ya daga musu dutse dan tsoro lahum, fastaslamu khawfan, sai suka mika wuya. Wa atu mawathiqa, duk alƙawarin da aka ce su yi, aikacin da aka ce sai suka ci gaba da yi. Walakinnahum naqadu, sai dai da abu ya dan yi zurfi kadan sai suka toge suka ƙi. Thumma asaw Musa alaihi salam, suka sake bijire ma Annabi Musa din. Wata do fi yawmin sabti, aka hana su kiwo ranar Asabar, suka je suka fada ma kiwo nan suka ci gaba. Thumma sahumullahu azza wa jalla, Allah ya shafe su, ya mai da su qirdata wa khanazir, ya mai da su birai. Mutum da ya je su ya jefa koma, yana kamo kifi sai a ga kuma tsal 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 ya zama biri, ko kuma gan shi yana korororororo ya zama mai alade. Allah ya shafe su ya mai da su haka. Bai zo musu wazi ba, bai zo musu wazi ba. Da abun aka shawo kanshi aka samu nasara, Annabi Musa aka ce mashi to zaman dajin nan ba zai yi ba, ku samu garin da za ku je ku zauna. Kada ku manta wancan inuwan da aka yi musu da manu da salwa din da aka riƙa ba su, sun gode ma Allah ko ba su gode mashi ba? Ba su gode ba. Udu lana rabbaka yukhrijna mimma tunbitu al-ardu min baqaliha wa qitha, suka ce kan mu shikenan kullun sai aka mana abinci, aka mana kaji daga gidan aljanna, aka mana zuma da ruwan sanyi daga gidan aljanna da apple da mai, mu mu so mu gona za mu je wallahi mu riƙa faskare muna noma. Ba abin dariya ba, ai kamar ba ku gane ba, ai ba dariya cikin wannan. Suka tawaye ne fa suka yi, ana kawo musu abinci daga gidan aljanna ba su so. Ka ce baka san bai ka san baka san dalilin da aya ɗaya a sura ɗaya sai Allah tsinin bai hudi su 20 ba, banda kalmomin da na faɗa daga farko ba zan maimaita su ba. Allah ya sauke. Saboda haka sai aka ce to zaman dajin nan yayi yawa, ku shiga cikin gari. Wani gari? Sham. Dama nan ne tushen su, nan ne mahaifa. Ku koma garin ku. Bidukhulil ard al muqaddasa, walakinnahum rafadu, sai suka ki. Aka tura manzanni masu bincike, suka bincike, ba bukatan mu dawo. Da aka dawo aka ce me yake, sai suka ce izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. Mu muna nan da kai da Allah, ku je ku gama, in kun gama tas shikenan mu sai mu zo mu shiga garin kawai, shikenan kuma ran tashi alƙiyama mu shiga aljanna. Irin ɗabi'an da muke da shi ne yanzu. Kawai nan ka daga tuta ka ce ga Ahlus sunna ne, shikenan zai ka shiga aljanna. Kawai nan ka daga tutan yaudara kawai ka hanji kanka, sunna wasa ne. Ka daga tuta kawai shikenan ka samu kanka baje, shikenan kawai na tashi alƙiyama ba kai ko ba abin da aikin da aka ce aka yi ba kai komai ba. Shikenan tashi alƙiyama kuma sai a zo an gama gyara aljanna, ai ku za ku fara shiga, sai an sa maka mata rari da ka sani. Allah ya sauke. Suka ci gaba, fa'aqabahum Allah bitihi fil ardi muqaddasa, sai Allah ya jarabce su bitihi da dimuwa. Haka ne ko? Thumma manna Allah subhanahu wa ta'ala ba'da 40 sana. Allah ya ce to ba za su shiga garin nan ba sai an shekara 40. Wato kuma ka gan Allah ya jarabce ka da abu ya sa maka rana, to wallahi haƙuri zaka yi sai ranan, duk abin da zaka yi ba za ka samu mafita ba. Annabi Musa ajalin shi a ina ya faru? A wannan ɗimuwan malam. Cikin wannan bala'in ɗimuwan Annabi Musa ya bar duniya. Annabi Haruna cikin wannan bala'in ya bar duniya. Su suka aikata? To kana zaton wani jawo rigima ba zai shafe ka ba? Haka in wata batuna ta zo Allah ya jarabce ku muka saba ma Allah, Allah ya ce to kasan nan sai mun shekara 100 muna cikin kaza, to billahi lazi sai dai mu ta kunuti mu ta addu'a Allah ya mu mutu ran tashin kiyama, Allah bai kawo mu da laifi ba, amma ba za a fita ba. In Allah ya ja layi shikenan. Da ya sa musu ti Ɗimuwa na shekara 40, haka nan suka zauna shekara 40 ɗin. Duk mutanen kirki annabawan suka mutu, Annabi Musa duk suka aka binne su a te.